Tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
Masu Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Ku Bani Shawara, shirin da ke tattauna matsaloli da suka shafi zamantakewar aure da ma kuma tarbiyya. Shirin Ku Bani Shawara ne ya gayyaci malaminmu a Shak Muhammad Amin Adam, na'ibi na masallacin Alfurqan da ke Kano a tarayyar Najeriya. Malamuna makalale marhabin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawan masu kallo, wannan ba shi ba ne karo na farko da malam yake kasancewa da mu a cikin wannan shiri. Wannan kusan shine karo na biyu, kuma wannan shiri ɗoriya ne akan shirin da muka ɗauko tattaunawa a wancan mako da ya gabata, inda muke tattaunawa da malam akan matsaloli da kafafen sada zumunta na zamani, musamman inda ake bi ta wayoyinmu na hannu da kuma kallon fina-finai masu dogon zango suke haifarwa a zamantakewar aure. Kusan mun yi jawaban da ya kamata, sai ya zamanto ba mu samu dama amsa wasu daga cikin tambayoyin da kuka turo ba. Muka muku alkawari insha Allahu malam zai zo zama na musamman domin a warware matsaloli na tambayoyin da kuka turo insha Allahu. Kuma alkawari ya cika, da izinin Allah za mu karanta waɗannan tambayoyi, sannan kuma da ma wasu sabbin tambayoyi da za ku yi a yau. Malam, kusan ina ganin da abin da ya kamata a ce an sani a maudu'in da muka zaɓa na matsaloli da kafafen sada zumunta suke haifarwa, alhamdulillah mun tattauna, sai dai kawai a ranar ba mu samu damar duba tambayoyin masu kallo.
Na'am.
Muka musu alkawari idan Allah ya sake shigo da ku insha Allah za mu duba. Tambayar da muka kwana akai, malam, take cewa, malam da Allah ina da tambaya, menene hukuncin mijin da yake nuna bambanci tsakanin matansa? Idan yana ɗakin uwar gida ba zai dawo da wuri ba, amma idan yana ɗakin amarya zai dawo gida da wuri. Kuma wallahi malam, sai da tarantsi, kuma wallahi malam, komai sai ya nuna bambanci tsakanina da ita. Wai yake take a cikin kwatancen da take yi shine wayar da take hannun amarya ta kai naira 120,000, amma ita ta uwar gida bata wuce ta naira 45,000 ba. Shine take son malai ba ta shawara.
To, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Gaskiya wato aure yadda muka sani addini ne. Kamar yadda muke sallah, muke azumi, muke so mu yi tauhidi mai kyau, mutum ya zauna lafiya da Allah kuma ya zo mutuwa ya cika da imani, in ya ta zauna lafiya da Allah, ya je kabarinsa ya zauna lafiya kuma ya ga ya shiga aljanna.
Na'am.
Kowane miji da mace wannan shine burinsu. To musulunci ya ja kunnen mu maza.
Na'am.
Ubangiji da kansa cikin Alkur'ani ya yi mana faɗa cewa in mun tashi aure, bayan ya ja hankalinmu, mutum ya tashi aure, aure abin da ya masa daɗi, ko ya auri mata biyu, ko ya auri mace uku, ko ya auri huɗu.
Na'am. Na'am.
Wannan duk Allah in dai yana da daman da zai yi da abubuwa da shari'a ya rubuta zai babu laifi. In ya san ko ba zai iya adalci tsakaninsu ba, ya auri mata ɗaya.
Na'am.
Wannan in kuma wannan ma ba zai bai auri kuyanga. Wannan shi ya fi daidai, kar mutum ya zo ya yi zalunci ko ya wani laifi.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda yake da mata biyu ko mata uku ko mata huɗu, ya karkata zuwa ga wajen ɗaya ya bar ɗayan, zai tashi ran alkiyama gefensa ɗaya na jan ƙasa, paralysis ya kama shi.
Na'am. Subhanallah.
To wannan ba ƙaramin faɗa ba ne Ubangiji ta'ala ya mana mu maza. Su mata yadda muka tafi da su haka suke tafiya. Da haka shi miji ya ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, in ya auri mata ya gaya zai gudanar da su. Matanka ba wacce za ta ce ka gudanar da wance ko wance, a'a. Kana auren Zainab, kana auren Zainab, duk sunansu mu ɗauka ɗaya.
Na'am.
To Zainab ta ɗaya ita ce uwar gida, Zainab ta biyu ita ce amarya.
Na'am.
To ko Zainab ta ɗaya ko Zainab ta biyu, ba wanda za ta ce ma ga yadda za a gudanar da 'yar uwarta. Kai dai Allah ya ɗora wannan nauyi.
Da haka kuma yayin da aka zo ɗaura aure an gaya maka duk alƙawuran da ke kai na addinin musulunci.
Na'am malam.
Za a kula da cinta da shanta da addininta da mutuncinta da komai.
Mm.
Da haka yanzu kun zauna lafiya da ita ka ƙaro wata, to idan ka ƙaro wata to tun ran da ta zo
Mm.
to sai ya zanto idan zai yiwu, saboda su yanayin yadda mata suke, mata iri-iri ne.
Mm. Na'am.
Akwai wanda Ubangiji ta'ala ya musu sauƙin kishi, akwai wanda ba su da sauƙin kishi.
Na'am.
A cikin 100 watakila wata kishinta ya kai 95.
Mm.
Mu bar mata 5 ɗin kar mu cike duka.
Na'am. Kar a cike duka ce ɗari bisa ɗari.
Yawwa, akwai wadda kishinta kuma cikin yadda Allah za ga kishinta bai fi guda 5 ma a cikin 100.
Na'am. Mm.
Har za ka ɗauka ma kishin bai nan.
Mm. Ƙwarai.
Ko tana da shi ba zai taso a gan shi ba.
Mm.
Akwai matan da ko auren za ka ƙara za ka iya gaya mata.
Na'am.
Akwai matan da ba za ka gaya mata ba don ka hutar da ita. An ce duk wanda yake da dabara in ya san kowa ya san matarsa.
Mm. Na'am.
To har inda har yanzu watakila a wannan bayanin take yi, la'alla suna zaman lafiya da mijinta kuma har ya gaya mata zai ƙaro kishi, yanzu ya ƙaro.
Na'am. Mm.
To lallai ya ji tsoron Allah. A wuri guda manzo Allah sallama baya bambance mata.
Na'am.
Ɗaya wurin kuma ya ce aikin Allah ne.
Allahu akbar.
Ma'aiki sallallahu alaihi sallama baya ba mu wancan kwana ya hana wancan kwana.
Mm.
Idan akalla zai ɗauki kuɗi ne ya ba mu wancan, to wancan ma zai bata.
Mm.
Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan.
Sallallahu alaihi wasallam.
So da yawa yakan tara, wani lokaci ya ba matansa kyauta, imma zinariya imma wasu abubuwa.
Mm.
Kowace mata daga cikin matansa tara duk ya ba su.
Na'am.
Da ya fito sai ce wacce na fi son ta nan na bata kaza to ta miƙo. Sai gashi kowa ta kawo.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Manzo Allah sai ce ya Ubangiji wannan shine rabon da kace me mun yi daidai.
Mm.
Amma wadda kai ba za mu iya mallaka ba sai kai kadai, kar ka kama mu a wajen.
Mm. Allah.
Shine walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastum.
Na'am.
Amma ya ce fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa.
Mm. Na'am.
Na zuci ba za a iya ba, yadda kake son Zainab ta ɗaya a ce kana son Zainab ta biyu ba zai iya yiwuwa ba.
Mm.
Ko kake son Zainab ta biyu haka kake son ta ɗaya, wannan al'amari ne na Allah.
Mm.
Amma wajen rabon kwana ka daure ko ce ka ba ta iya da za ta yi. In wayan aka zo saya daure, in ma ba za ka siyo musu gaba su ba, kowace ba ta naira misali a ce kowa ka ba ta 40,000 40,000, kowa ta sayi wayar take so.
Na'am. Mm. Mm.
Wannan miji ya ƙoƙarta yi wannan.
Na'am.
Amma a ce ran wannan za ka dawo da wuri, ran wancan ba za ka dawo da wuri ba, a gwanda ka bar su a sake.
Mm. Na'am.
Namiji mai fasaha idan yana da mata kar ya ba su lokaci.
Mm. Na'am.
Ya ce wataƙila zan dawo 7 nan ko 7 nan, a'a ka riƙa saɓawa.
Na'am.
Wata ran a ganka 6 ma, wata ran a ganka 7, wata ran a ganka 8, wata ran ma sai 12 dare.
Mm. Mm.
To ba ka da lokaci. Amma idan ka kuskura ka sa wa kanka da baibayi to za ka sha wahala.
Mm.
Ka bar kanka a sake kawai sai ka zauna.
Gaskiya ne. Na'am.
Kowanne kaga manzo Allah sallama da la'asar yakan zaga ɗakin matansa, ya je ya gaida wannan, ya gaida wannan.
Na'am.
Amma saboda mata su sun cika lura, kaga nan da nan na Aisha da Hafsa suka gano me yasa ya shiga ɗakin na Zainab yake jimawa.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Ƙarshe sun san abin da yake sha ɗin, amma sanda na Aisha ta gaya na Hafsa idan ya zo zai sumbance ki, manzo Allah mai son sumbantar matansa ne, ki ce yana warin tsimi. Ni ma ya zo zan gaya masa. Ƙarshe Hafsa ta gaya masa, ya ce zuma na sha ba tsimi ba ne. Ta ce warin tsimi kake, ce zuma na sha, Zainab ce ta ba. Kaga har ta sa ɗan taso haka na Aisha.
Mm.
To da haka shi miji alal aqal ya ji tsoron Allah.
Na'am. Na'am malam.
Al'amura na mata su in kana so ka zauna lafiya akwai abin da zaka iya siyo musu kai tsaye ka ba su.
Mm.
Akwai abin da yanzu misali a ce lokacin sallah yayi, ba lallai ba ne a tamfan da wannan take so wannan tana so, amma ya adalci wajen kuɗin.
Mm. Mhm. Mm.
Wannan ba ta 50,000, wannan 50, wannan ta ga dama ta sayi 5, wannan ta sayi 1, ruwanta, tunda kuɗin sufa daban, kuɗin gwaggo shaɓa daban.
Shikenan. Ruwanta, na'am. Mm. Daban, na'am.
Yawwa, to
To malam, a nan ɓangaren shi namiji kenan ya ji shawarwari da nasihu.
yawwa,
To ita wane irin taimako za ta wa mijinta don ya zamanto ya koyi wannan kiyayewa?
Allah ma albarka. Wato ku mata mu a wurinku wato kamar mota ce da steri, to ku ne sterin, mu ne mota, sai da kuka juya muke tafiya.
Na'am malam. Na'am. Akramakallah. Na'am.
Ku mata yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce li an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am.
Mm.
To mijinki kar kullun ki bar shi kaɗai a wuri ɗaya.
Mm.
Mijinki ne, wanki ne, ƙaninki ne, wataran babanki ne, wataran kaza.
Na'am. Mm.
Ba za ki yarda ke a ce mijinki ya shiga wuta ba.
Mm.
Rika gaya mijinki a kalmomi masu daɗi na jan hankali, wani ina da zama da kai, Na ga fa kana kaza kana kaza, addini bai yadda ba.
Mm. Na'am.
Ba kake hau kansa da faɗa. Mu maza wato idan aka ce ka nuna masa yatsa to zai nuna abin da ya fi wannan.
Mm. Ƙwarai.
Amma cikin kalmomi masu daɗi, a rabin raina, masoyi na, ya kaza, na ɗan kaza, to sai ka ga ya zauna zai saurare ta.
Mm. Gaskiya.
In ta masa nasihohin, shi ma ɗan adam ne, zai iya ji kuma ya dawo.
Na'am.
Saboda haka lallai ki riƙa jan hankalinsa, kina ɗan nusar da shi, to zai dawo.
Mm.
Ana samun masu dawowa.
Na'am.
Shi kuma namiji idan aka ce an masa wannan shawaran ya ɗauka, zama saboda kowa na son zama lafiya.
Na'am malam. Mm. Gaskiya ne.
Daga miji har mata ba wanda bai son zama lafiya. Da haka wannan gaskiya a magana da malam ka faɗa abu ne mai kyau gaskiya.
Gaskiya ne. Na'am, na'am.
Na'am.
Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Sai wani yake cewa malam ina da tambaya, aure ne ake son amin, ni kuma bana son wanda za a aura mun, kuma iyayena suna son shi.
Na'am.
Shine nake son malam ya ban shawara ya zan yi.
A to tunda an yi sa'a mace ce, addini dai ya hana auren dole.
Mm. Na'am.
Su iyaye su san cewa auren dole bai da kyau.
Mm.
Wata yarinya ta kawo ƙarar mahaifinta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Ya Rasulullah, ga mahaifina zai aurar da ni wa ɗan ƙaninsa ko ɗan wansa, ni kuma bana so.
Mm.
Manzon Allah sallama ya aika mahaifinta ya zo, ya ce ki maimaita abin da mahaifinki ya yi. Ta maimaita.
Mm.
Manzon Allah sallama sai ce to ki goyi ki bi abin da mahaifinki ya ce. Ya Rasulullah, bana son shi ne. Sai ce masa to malam, ba a auren dole.
Mm.
A bar mace ta auri wanda take so ta zauna lafiya da shi, saboda auren dole yana lalata komai.
Mm.
To tun daga ta ga manzo Allah sallama ya riga ya yi bayani, ta ce to yanzu dama ni abin da nake munna saboda mata mu san ba a auren dole.
Mm.
Yanzu ya Rasulullah, na yadda zan auri wanda yake so in aura, amma na haka idan baba na san shi ma ni ma na da nawa yancin a ciki.
Mm. Na'am.
Auren dole na jawo matsaloli da yawa. Daga cikin matsalolinsu akwai guda ɗaya ko biyu za mu bayar.
Mhm, na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aura wa bawansa Zaidu bin Harisa Zainab bintu Jahash kafin a riga yi tabanni ɗin nan.
Mm. Mm. Na'am.
To Zainab ba ta san shi.
Mm.
To amma tunda manzo Allah sallama ya aurar ta gare shi, sai ta yi biyayya a haka.
Shi ya shige gaba aka, na'am. Mm. Na'am.
A ka'idan wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum al-khiyaratu min amrihim.
Mm.
To amma ba ta iya wa Zaidu biyayya.
Mm. Na'am.
Ka san mata ba ta san mutum, aka ce ta ce an ce kawo ruwa, je ki kawo mu ruwa, sai ta ce ka san inda yake.
Na'am.
An dafa abinci, ka san hanyar kicin.
Na'am. Wai?
Al'amura ba abin da za ta yi. Wata akwai wanda aka kawo mata ta dafa kunu da siga kwano guda, sai ta dafa kunun ta juya sigan duk a ciki.
Yau ba zai sha ba.
Ya gauraya yana shan cokali ɗaya, ce haka, ta ce ya tambayi kwanon da kunun. Kaga al'amari babu shi.
Mm.
To yakan kai mace har ta iya kashe miji. A nan garin Kano an taɓa samun wata da aka mata auren dole, samu aka yi ta yanka mijinta.
Subhanallah. Mm. Subhanallah.
Ƙarshe human rights babanta suka kama, aka je aka yi ta shari'a, aka ɗauki lokaci, ban san da yadda shari'an ya ƙare ba.
Mm. Mm. Ana samu tun da can masu zuba maganin ɓera kaza da sauransu duka.
Yawwa, yawwa, ana zama har ka akwai wanda na sani kayan mijinta ɗauka ta yanka da almakashi duk gaba ɗaya, ta zo ta watsar masa a gaban shi.
Mm. Wai?
Akwai abokiya da aka bashi maganin ɓeran, na san shi ma yanzu yana nan bai mutu ba.
Mm. Wai?
Alhamdulillah, sai godiya, ya
Mm.
To don haka a gaskiya
ayyuka, ya gajiya.
A kiyaye auren dole. Na'am, to malam bari mu amsa waya sai mu dawo mu
ok, to
Masha Allah, ya ƙoƙari, ya hakurin rayuwa.
ɗora akan wannan jawabi. Assalamu alaikum warahmatullahi. Barka da zuwa shirin Ku Bani Shawara na Africa TV, Malam Abubakar. Assalamu alaikum. Malam Abubakar.
ko bai sa an ɗauka ba.
To ina ganin Malam Abubakar baya jin mu yanda ya kamata, zai iya kashewa sai ya sake.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To in kana jin mu ta talabijin ne sai ka rage ka ji mu ta waya, in mun gama sai ka.
Na akramaka Allah, an wani lafiya.
Alhamdulillah. Ina ganin yan uwa na control sai a faɗa wa Malam Abubakar yaya ake ta'amuli da waya a cikin shirin kai tsaye, daga bisani sai ya ci gaba da magana da mu. Malam kusan in ce za mu dawo ma wannan tambaya, batun auren dole, sannan dama kusan wa'annan tambayoyi biyu wani tsohon bashi ne, in muka sauke sai mu dawo kan maganar mu ta masu kula waya fiye da da matayensu.
Auren dole dole. Wannan wancan gaskiya gaskiya.
Ina ganin kamar Malam Abubakar yana kan waya. Assalamu alaikum Malam Abubakar. To yana jin wani control suna magana da shi za su faɗa mai. Malam, ita wannan kake cewa don guje mu wannan illolin to a haƙura da yin shi wannan auren dole.
Na auren. Abin da ya kamata na Zainab bintu Jahash.
Sannan malam ka ba mu kissan na'am binti Jahash shi ma.
To ƙarshe kaga abin da ya faru.
Mm.
Shi Zaidu ya ta kawo karanta wajen manzo Allah sallama, amma manzo Allah zai ce kai haƙuri, ba a wasa da aure.
Mm. Amsik alayka zawjik.
Eh, aure addini ne, kaza kaza. Shi yasa ga Nana Aisha ce da zai ɓoye wata aya Qur'ani, wannan ayan wa iz taqulu allazi an'ama Allahu alaihi wa an'amta alaihi amsik alayka zawjaka wattaqilla, da zai ɓoye wata aya wannan ne.
Mm.
To amma shi ya riga isar da komai, ba abin da aka ɓoye.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Ƙarshe dai
Na'am malam.
Zaidu zuwa ya gaya masa na sake ta, saboda zaman ba zai yiwu ba. To shi yasa shawarar da muke ba iyayenta idan suna ji su taimaki wannan yarinyar su aura mata wanda take so. Idan kuma abin bai yiwu ba, ke ki haƙuri ki biyayya wa iyayenki.
Mm.
Biyayya wa iyaye wato wani babban al'amari ne da yake sa ki samu aljanna cikin sauƙi.
Na'am.
Eh, amma kowace mace da irinta, in ta ga za ta iya biyayya wa iyayenta, wannan shine za ta sami 'ya'ya su ma masu mata biyayya nan gaba. Amma mu shawarar da muke bayarwa, da zai yiwu gaskiya kar a mata auren dole.
Mm. Na'am.
Eh, wannan shine.
Sannan malam, to su 'ya'ya wace hanyoyi, wayanne hanyoyi za su bi wajen nuna ma iyayensu cewa, ko da yake hanyoyin suna da yawa cewa ba sa so, amma kafin mu dawo bari mu ji malama Rashida, wataƙila za ta mana ita ma ƙarin bayani akan wannan gaba.
Kar a yi na ɗaya kaga yau wato to ba.
Assalamu alaikum malama Rashida.
Amin wa alaikum assalam.
Da yawa barka dai, an wani lahiya.
Barka da warhaka malam. Lafiya ƙalau malam, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah. Kin ji abin da muke tattaunawa da malam akai?
To Allah ya saka muku da alkhairi tabbas.
Amin, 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 amin. Akwai neman shawara ko?
Malam ni shawaran da nake nema shine ina da mai gida na bai da lafiya.
Mm. Na'am.
To wani lokaci haka yakan ɗan sa in yi abu, wani lokaci ka san jinya sai haƙuri, to ya ce hakan an yi, wani zubin kuma sai ya ce a'a ba haka ya kamata a yi ba.
Mm.
To ni kuma wani lokaci nakan ɗan hasala haka har raina ya ɓaci haka, sai in ta wani lokaci nakan yi mita.
Mm.
To abin kuma ne sai daga baya in zo in ga abin da na yi bai mun daɗi ba.
Mm.
So nake so a bani shawara ya zan tafiyar da al'amarina, ya kuma zan yi ƙoƙarin in ke mishi biyayya yanda addini ya tanadar.
Na'am. Gaskiya ne. Allah ya saka da alheri, shi kuma Allah ya bashi lafiya, Allah kawo sauƙin wannan larura.
Amin amin. Na gode malam, Allah ya komar da shi gida lafiya. Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin. Amin, amin. Muna godiya sosai. Muna godiya sosai.
Na.
Na'am. Malam, to mu ƙarasa kafin mu dawo ma malama da shi da su 'ya'ya waɗanne dabaru ya kamata, kamar ana ganin a nan malam maza sun fi ƙarfin hali, in baya so yakan yi ƙoƙarin yakan faɗa.
Na'am. Gaskiya namiji ai shi ba a ma masa auren dole. Duk namijin da aka masa auren dole, to a kowane wasu an masa auren dole, macen ta kai wajen kusan shekara 3 haka aka warware auren. Ko ɗakin ta bai taɓa shiga, bai ma shiga ɗakin ta ba.
Bai ma zauna ba. Na'am.
Amma su 'yan arziki mata suna zama haka ga an aihu ma da yawa.
Mm. Allahu akbar.
Da haka idan ba ta so na ɗaya, ko mahaifiyarsa tana nan ko mahaifinsa, sai su je ta kuka, za su kira shi su gaya mishi.
Mm.
In ba wannan ba kuma akwai wani amininsa babba ko wani wanda yake ji, sai ta yi ta faɗa.
Na'am.
Kaga yadda wannan ta kawo ƙara wajen manzo Allah suna ta karanta da su hanya mafi sauƙi.
Sallallahu Mm.
Amma babu rashin kunya, ba faɗan wasu maganganu, a'a mahaifinki ya fi ƙarfinki, mahaifiyarki ta fi ƙarfinki.
Na'am.
Su mu'amala da su za a yi da kyautatawa kamar yadda Allah ya faɗa.
Na'am.
Allahu a'lam.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
A to malam, kusan mu dawo kan maudu'in mu, kusan gaban mu da muka kwana akai dai gaba ta yanda wayoyin hannu suke tasiri a zamantakewar aure, kuma muka buɗe layi domin masu kallo su shigo akan gabar su yi tambayoyi akan gabar.
Na'am. Na'am. Haka ne. Gaskiya ne.
Tambayar da muka kwana akai wata baiwar Allah ce ta yi dogon rubutu, to amma ina ganin ga malam Mamman Sahibi ko Sahabi ya shigo. Assalamu alaikum Modibbo Mamman. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Ok, maman Sahabi ne, idan ne ga mu yara amma idan kuma na tsofaffi sai an mana uziri.
Ina wunin ku? Eh, eh, ba komai.
To maman Sahabi, bismillah.
Yawwa, ina muku fatan alheri.
Amin.
Na muna amsawa.
Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara ɗaukaka.
Amin, amin. Amin, amin.
Allah ya mai da malam gida lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
To mun gode.
Amin, amin. Mun gode sosai.
Masha Allah.
Na'am.
Da Allah ina so a ƙara jan kunnen mata sosai akan zamantakewan kishi.
Na'am. To insha Allah. Kaman wane ɓangare kenan?
Da Allah. Ta ɓangaren kishi, kishi yana yawa sosai.
To eh.
Sai ya kai ga ana irin kishiya ta kira kishiya ta dinga yi mata bayanin abin da yake faruwa, ashe ma tana using irin abubuwan against kishiyanta ne don ta samu yadda za ta yi ta cutar da ita wurin miji.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To da Allah a ja kunne sosai a irin wa'annan lamuran, bayi da kyau hakan nan.
To yayi. To eh, gaskiya.
Kowa dai ya yi zaman abin da Allah ya ce a yi zaman kishiya kamar 'yar uwa yadda nake ji a wa'azi.
Mm. Mm.
So a yi ƙoƙari a yi zama don Allah, ba don son zuciya ba, ba don son duniya ba.
To yayi. Na'am.
A yi zama fi sabilillahi, a taimaki miji don a samu duka mu kuɓuta daga sharrin shaidan kuma da sharrin duniya.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To mun gode sosai. Insha Allah malam zai yi jan hankali. Malam zai yi jan hankali.
Muna gode sosai.
Muna godiya.
Shine abin da nake.
To mun gode maman sahibi, mun gode sosai. Na'am. Malam kusan jigon namu ne da za mu tashi akan shi sai muka rage wani tsofin bashi.
Na'am.
Cewa take assalamu alaikum, ina yi wa malam barka da shigowa wannan shiri.
Masha Allah.
Malam idan mijina ya dawo gida bai da lokaci na kwata-kwata.
Mm. Mm.
Sai na wayarsa.
Mm.
Zan yi ta ƙoƙarin yi masa hira amma ba zai amsa ni ba.
Mm.
Sai can ya ce mun me kike so ne wai?
Mm.
Shi fa bai da lokaci na.
Mm.
Wani lokaci kuma in na yi maganan na gaji ni ma sai in yi shiru in ƙyale shi.
Mm.
To yanzu kuma sai na ji masa hira gaba ɗaya ta fita a raina saboda ko na yi ba ruwansa da hirar da nake masa.
Mm. Haka ne.
Sai take cewa tana son malam ya yi jan hankalin don yana kallon wannan shirin na Ku Bani Shawara tare da ita. To Allah sa yau ɗin ma yana kallo kuma yana ji.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ma'ana ita a bata shawarar ya za ta yi, shi ba kuma a ja hankalinsa akan ya daina.
Ya zai yi.
Ina ganin daga nan sai mu dawo kan tambayoyin da aka shigo da su ta waya.
To muna jin daɗi tunda Malam Umar kana biyo da mu wasu hanyoyin mai sauƙi.
Na'am malam.
Shi miji dama kullum sai dai mu gaya masa ya ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Mutumin da ya je siyo sabuwar mota
Na'am malam.
yana ɗokinta, ga mukulli ya gwada mu wane, ya gwada mu wane, kuma ya zo ya jefar da ita ba ta da kyau, a ba amfani.
Mm.
Mu maza mukan auri mace, mu zama mijinta, mu zama malaminta, mu zama babanta, mu zama kowa.
Mm.
Kuma mu ne za mu koya mata duk abin da za ta yi. Idan mutum ya auri mace in ba ta wanki shi zai ce ta je ta yi, in ba ta yi wanka ba je ta yi, in ba ta yi shara ba je ta yi. Kuma in ta ba ta yi ba ka ce mata addini bai yadda ba, Ubangiji na son tsafta ko manzo Allah sallama ga yadda yake.
Mm. Na'am.
To miji ne da wannan. A asali ya kamata matar ce ya kamata a same ta da wannan laifin, ta raja a kan wayar shi ya dawo da ita.
Ke. Mm. A matsayin shi na jagora bai kamata a ce shi ya yi wannan laifi ba.
Yawwa, matsayin yawwa.
Mm.
Don yanzu kaga kyan miji in ya dawo gida to al'amuransa na waje sun ƙare. Ko da zai zo da aiki kamar wancan wani bawan Allah da ya ta matarsa ta tambaye mu kwanaki, ya zo da aikin ofis gida.
Eh. Mm.
To ya kamata a yanzu in dai har ya zo latti to gwanda ya haƙura ya bar aikin ofis ɗin. Maimakon aikin ofis to gwanda yanzu matar ma ta samu ɗan damanta.
Lokaci.
Mace tana so a ci abincinta. Ta sa masa daga zuwa watakila ta shirya masa ruwan wanka, ya ɗan yi wanka, ta zo ta ɗan shafa masa ɗan mai, ta ɗan kawo masa ɗan shayi ya ɗan sha.
Mm.
Ka ga fahimci bayanin.
Na'am. Na fahimta.
Watakila zai ɗan ci abinci ana tare.
Mm.
To daga nan watakila mai son tattauna wayan ne.
Mm.
To kaga sai ya nemi izini.
Mm.
Wancan ina so zan yi kaza kaza kaza, ya nemi izinin ta, yanzu lokacin ta ne.
Na'am.
Idan bai nema ba to zai riƙa zaluntar ta. Kaga Abdullahi bin Amr bin al-As yadda manzo Allah sallama ya masa faɗa.
Allah sarki. Mm. Sosai. Na'am.
Matarsa ta ce shi bawan Allah ne, ga tsayuwar dare, ga karatun Qur'ani, ga azumin rana, amma baya zuwa shimfiɗanta. Manzo Allah sallama ya ce bai kyauta ba.
Mm.
Kowane mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa. Matarka yanzu lokacin haƙƙinta ne, a ajiye waya yanzu ita ce wayarka.
Mm.
Ya al'amura da za a ja hankalinta ta fahimci kaza to sai a ƙoƙari a bata. Ke kuma kar ki ji haushi, mijinki ne.
Mm.
Sake dawowa kusa da shi, in ya dawo da wayan ki zo ki ce maza ki taimake shi aiki. In ba haka ba ki dan ja shi a hankali, ki zo ki zauna a cinyarsa ma ki ki tashi, ko ki zauna kusa da shi, ba yadda za a yi ki bar wajen. In gwanda ya kai ki ƙara a ce kin dame shi sai ki bayani zan asasanta ku.
Na'am.
Mijinki ne, shi miji ba abokin faɗa ba ne, matarka ba abokiyar faɗa ba ce.
Na'am.
Kullum abokanan raha ne.
Mm.
Shi yasa amma idan yanzu koyaushe ya koma kan wayan gaba ɗaya, to kaga ita yanzu bata ma san amfanin auren ba kenan.
Mm. Mm.
Shi yasa aka ga me ya jawo kaga yanzu ake shiga matsaloli. Za ka ga wani ya zo ya ce matar ta kawo ƙara wata 5 yanzu baya zuwa, bai taɓa wankan janaba ba.
Subhanallah.
Kuma bai dace ba.
Na'am.
Aƙalla dai Malam Ibn Qayyim ya ce aƙalla dai a ce ko a in dai matar mutum da tsarki, ko da ba zai kula ta ba, a ce a sati so ɗaya je mata man, ko a sati so biyu ya leƙa ta man.
Mm.
Amma ba a ce kuma ya ma watsar da ita, auren bai ba ma yi auren ba kenan.
Wata da watanni.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bayan ya gama hidiman jama'a a ƙofar gida ya dawo gida. Ka dubi da na Aisha kan tare shi,
Mm.
ya shigo cikin gida bayan ya gama cin abinci da sauransu, shimfiɗan su ma ɗaya tare suke kwanciya.
Mm. Na'am.
A je wanka Su shiga ban ɗaki tare a yi wanka, ba ita kaɗai ba, har Maimuna Ummul Mu'minin radiyallahu takan shiga har ban ɗaki.
Sauran mata. Mm. Mm. Mm.
To kaga wannan duk ana koya mana dan mu koyi da manzon Allah sallama ne.
Salam salam.
Matarka tana kusa da kai, kar ka tura ta nesa ta je ta tabbata gane kan komai ba.
Mm.
Sai za ka ga wata matan sai ka ga ta zo ta gagara gane kan kaza, kuma wata za ta zo ta bata labari ita mijinta ga yadda yake, kuma kaga an sa ta cikin matsala.
Mm.
To muna wannan miji nasiha ya ji tsoron Allah, ya jawo matarsa jikinsa, ya ga yadda zai kwantar mata da hankali. Yanzu kai ne gol ɗinta, ba ta da wani wanda take ji a duniya sai kai kaɗai, kuma kai kaɗai Allah ce ta aura.
Mm.
Kai za ka iya auren biyu, za ka iya auren uku, huɗu.
Mm.
To ita kuma tunda ka aure ta, ka kwantar mata da hankalinta.
Gaskiya.
Ke kuma kar ki ji haushi, ki ta ƙoƙarin jawo hankalin mijinki. Kuma in kika yi sallah daga hannu ki roki Allah, ya Allah ina roƙonka in dai mijina da gida ya riƙa ajiye wayan sa, ni ne yanzu wayan ni da kula.
Mm.
Allah na jin ta zai ansa mata.
Allahu Allahu akbar. Allah ya saka da alheri malam.
Amin amin malam.
Wato malam, da mata suna ɗaukan makamin nan na addu'a da sun gama da mazaje da yawa.
A an gama. Ta bi hanyar gaskiya, kar ta bi na ƙarya.
Na'am malam.
Tsafe tsafe haramun ne, amma addu'a gaskiya ne.
Mm, gaskiya ne. Na'am malam, Allah ya saka da alheri. To malam, bari mu dawo tambayoyin da suka shigo mana ta waya, dukkaninsu kuma dai suna da alaƙa da zamantakewa.
Amin amin. Na'am. Shirin. Na'am.
Mai tambayar farko malama da shi ke cewa Allah ya jarabci mijin da larura.
Na'am.
Tana jinyar shi. To wata ran abinka da majinyaci da wanda yake jinya, shi da kanshi zai ce ai abu.
Haka ne.
Wani lokaci kuma ya faɗin cewa me yasa za a yi wannan abun.
Allah sarki.
To hakan yakan fusata ta wani lokaci har ta faɗi maganganu ta ɗanyi mita irin na mata.
Gaskiya ne. Allah sarki.
Daga baya kuma sai ta dinga jin cewa bata kyauta ba.
Allah sarki.
Shi ne take son to malam ya bata wasu shawarwari yanda zai zamanto kar ta yi wani abu da zai zamanto karanta biyayya ne ga shi mijin nata.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Mijin. Gaskiya ne.
Mm.
A na farko ta hutar da mu tun da mara lafiya ne.
Na'am.
Shi kuma mara lafiya ba abin da ba zai iya yi ba.
Mm.
Mara lafiya kullum gani yake kaman shekara miliyan zai a duniya, saboda lokacin ya ƙi tafiya.
Na'am.
Imma ciwon kai ne, imma ciwon ciki ne, imma kaza, imma kaza, Allahu a'lam.
Na'am.
Da haka tunda bai da lafiya yanzu ta ɗauka ibada take, duk abin da za ta yi Allah zai biya ta lada.
Allahu akbar.
Ta ƙoƙarta iya ƙoƙarinta.
Na'am. Mm.
Za ta yi wani abin ma ya kushe, kar ta damu, ta bar shi a matsayin bai da lafiya, amma ibadan take Ubangiji ya sa ana rubuta mata ladanta.
Na'am. Mm. Mm.
Wani lokaci kuma 'yar adam ce ita ba matsala, za ta iya hasala, ya ce ta yi kaza ta yi kuma ma ya soke, kar ta damu, ta yi haƙuri.
Na'am. Mm. Na'am.
Ubangiji ta'ala zai ba ta ladan wannan aikin, ta ci gaba da ƙoƙari ta gadi har Allah ya ba shi lafiya, kuma kar ta ja baya.
Na'am. Okay. Na'am.
Shi mara lafiya ba abin da ba zai iya aiwatarwa, tun ballantana ba ta gaya mana irin ciwon ba.
Mm. Gaskiya ne.
Tunda ka san yadda ciwo yakan sa hankali ya gushe, tun daga musulunci ya kula da mara lafiya, wasu sallolin ma a ce ya haɗa, wasu sallolin a ce a zaune.
Mm. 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 Mm, ƙwarai.
To kaga rashin lafiya kowanne da yadda yake zuwa.
Gaskiya ne.
Yawwa, kaga lokacin da manzo Allah sallama Lubaid bin al-Asam ko Labid ya masa sihirin nan, kaga yadda Nana Aisha take bayani, wata ran sai ya abu sai ce bai yi ba, ko kuma bai yi ba sai ɗauka kamar yayi.
Mm. Sai na'am. Mm. Mm. Na'am.
To rashin lafiya ba abin da ba zai iya jawo ɗan adam ba zai yi shi ba, har sanda Ubangiji ta'ala ya saukar masa da falak da nas, al'amarin ya warware kafin nan.
Mm. Na'am. Na'am.
Eh to.
Malam kusan da yake ana da yawan jan hankali akan abin da shafi zamantakewa.
Na'am.
Amma ita maman Sabi cewa take yi malam ya ɗan ƙara jan hankalin mata akan a ɗan rage ƙaimin kishi wajen cewa akwai wata zahira da ta ga tana faruwa.
Na'am. Haka ne. Gaskiya ne.
Ya za a yi a kauce ma wannan laifin shine kishiya ta kira kishiya a yi hira rumi-rumi.
Haka ne.
Ashe lagonta take ji don ta karya ta.
Gaskiya ne.
Ko kuma ta ɓirma ta ta faɗi abubuwan da ita kuma za ta yi amfani da shi don ta karya ta, ko ta mata shigo shigo ba zurfi.
Gaskiya ne.
Na ganin malam sai mu yi shi a cikin minti 2 kaɗai saboda akwai tambayoyi, sannan akwai tambayoyi da suka fi alaƙa da maudu'in, sannan kuma wannan ta ba mu cewa wani lokaci za mu iya maida shi topic mai zaman kanshi.
Gaskiya ne. To lokaci. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Su kishiyoyin ba su iya rubuto mana irin wannan lagon da aka yi musu.
Gaskiya ne.
Wani lokaci daman cewa ake an ce kin ci, amma ba wai ita ce ba, ko kuma sa mata magana akai a baki.
Haka yake.
Yanzu a taƙaice malam wani jan hankali zai yi sai mu wuce.
Haka yake. To gaskiya abin da ta bata kyauta ba. A ce ana tare kuma ta ji maganganun kishiyanta don ta gaya wa mijin, wannan bai dace ba.
Mhm. Mm.
Amma asali ita wanda ta aka wa hakan, dama tunda sunanta kishiya, wannan za ta iya yi.
Mm.
Manzo Allah sallama ya faɗa kar wata kishiya ta ture wa 'yar uwarta nononta ko ruwanta da ke cikin ƙwarya don ta zauna a wajen 'yar uwarta.
Na'am.
To mata suna irin wannan, takan so ta bugi cikin kishiyarta don ta ji.
Mm. Na'am.
To amma ke ki gane kishiyar ki ce.
Mm.
Kishiya dama akwai ma'amalan da za a yi da za a iya ganewa duk dukan cikin da za ta miki, ke ma ki san yadda za ki fita.
Mm.
Sannan miji mafiya yawa miji yake gyara irin wannan al'amuran.
Shi miji duk abin da aka ce wance ta faɗa, idan yana so ya hana, to sai dai ya ajiye su. Me kika ce? To za ka ga an daina wannan rigiman. In ba haka ba to baya hukunci.
Na'am.
In dai ta zo ta ce wance ta ce kaza, wance ta ce kaza, mijin kare ya hukunci, ya bari sai labarin ya zo.
Na'am.
Lokacin da manzo Allah sallama aka je aka sami Ummu Salama, aka ce ta ja kunnen manzo Allah sallama, duk kowa yanzu ba zai kawo kyauta gidan manzo Allah sallama sai ran da yake ɗakin Nana Aisha. Kaga abubuwan da ya faru. Ta faɗa ko kula ta bai ba. Lokacin ta ya dawo ta sake maimaita, bai ce mata komai ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wata ran ta faɗa sai ce ba na so a riƙa cutar da ni akan Aisha. Kaga ya kulla maganin kenan. Shi kenan bai ma buɗe maganar ta ya faɗi ba, a bar maganan a haka.
Na'am.
To shi yasa shi miji da yawa kar ya zama mai haɗa matansa faɗa. Ko ya ta kawo wasu maganganun ya san haka ne, to ya ajiye maganganun kawai. Shi miji kawai ya zama alƙali.
Na'am.
Ka riƙa hukuncinka da kanka, kar ka damu da su. Su mata yawanci hukuncin da kake mai 'ya'yanka 'yan shekara 10 zuwa ƙasa, to su duk girman mata haka za ka tafi da su. Ko mahaifiya ce wata ran ta faɗi wasu maganganu, za ka zauna a kai ne amma ba hukuncin za ka yi ba.
Na'am. Na'am. Ba ka yadda ka zartar ba, amma dai su dan biyayya ta ji daɗi a ranta sai ka nuna ko shawara ce mana haka zaka sai ka nuna ka ɗauka.
Ko ɗaya, yawwa, yawwa. In ba haka ba ai wani lokaci za ka je ka shiga cikin wani rigimar da ba za ka iya fita ba. To shi yasa za ka ga an sauko kan wannan maganar sai a samu sauƙi.
Su malam an ce masana halayyar ɗan adam sun ce wani lokaci su da tausayi suke aiki.
Ina. Haka ne.
Idan suka tashi hangen nasu sai su tausaya maka, wanda wannan tausayin kuma ba lalle ba ne ya kai ka ga mafita, ko kuma su tausaya ma wanda ya kamata ka ɗau matakin akan shi, su danne ka da ba da haƙuri har kuma mafsada ta zo ta faru.
A sosai. Gaskiya ne. Haka ne. To yanzu ga wanda yake da mata misali biyu ko uku.
Na'am malam.
To in yana so ya zauna lafiya, ko da yana ɗakin ɗayan ɗaya ta yawa bai kamata ya ɗauka ba, wanda ya bar wayan ta zama miss call. Wanda ya je ya magana da matarsa wancan bata san me ya ce ba. Haka wancan ma da yana ɗakin wancan wannan ta kira shi, ko a gida ɗaya ko ba gida, gwanda ya bar wayar ya zama mu'amalarsa da matarsa shi ya san me suke kaɗai, kar wata shiga ciki.
Na'am.
Ba ita za ta ce a saya ma wancan kaza ko wancan kaza ba, a'a. Shi mijin ya kiyaye wannan sai a yi shekaru ma ba a yi rigima ba kwata-kwata. Da yawa za ka ga maza su suke haɗa wannan rigiman, sai je a ce wancan ai ta ce kaza, to kaga shi kenan yanzu za su je su ta rigima, shi kuma sai mai da gidansa wai za a yi divide and rule.
Na'am malam.
To wannan ba zaman lafiya ba ne, mai zaman lafiya ba zai sha wahala.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Allah saka da alheri.
Amin amin.
Malam, in muka dawo dai har yanzu maudu'in mu na lokacin waya da rashin lokacin mata ko mata da rashin lokacin mazan su.
Na'am.
Wannan take cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Alaikum salam alaikum salam.
Ni dai malam da Allah ina son ka bani shawara. Muna zaune da mijina lafiya tsawon lokuta da dama.
Na'am.
Idan na buƙaci mu zauna mu yi hira da shi baya yarda mu yi. Idan na tambaye shi me yasa sai ya ce min wai idan muna hira idan ya faɗi wata magana nakan nuna ɓacin raina ko kuma na ɗauki maganar a baibai. Kuma ni a iya sani na ban yi hakan ba. Malam abin yana damuna matuƙa da gaske. Don wani lokaci nakan yi kuka sosai akan abun. To malam ina da matsalar jinnu. Wani lokaci sai na yi tunanin ko su suke shiga tsakaninmu, amma nakan yi ƙoƙari na kawar da wannan tunanin daga hankalina. Sannan kuma malam wani lokaci sai na ji ba na son zama a gidan. Kuma gashi ina son mijina sosai. Don Allah malam a bani shawara kuma a taya ni da addu'a, na gode. Allah mai da malam gida lafiya, Allah ya ƙara nisan kwana mai albarka. To shi wannan ba waya bace ta hana hirar malam shi wannan.
Amin amin. Gaskiya ne.
Na'am. Na'am.
To gaskiya wato mu maza malama mukan manta lokacin neman aure. Kaga neman aure ka dubi yadda mutum zai je. Akwai wanda zai ji da za a ce dai awa 24 yana hiran zai yi, ba zai tafi ya bari ba har sai an masa ka'idar hira.
Na'am.
To amma shi a yanayin ɗan adam musamman mafiya yawa za ka ga duk abin da ya saba da shi sai kuma ya fara fita daga zuciyarsa. Misali ya sayi wannan wayar sabuwa gau, wataƙila ya ga daga yadda ke ga da an kwan biyu sai kuma ta fita daga zuciyar, zai je ya sayar ya canza wata.
Na'am.
To ya riƙa bambance al'ada da addini. Duk yawan maimaita Fatiha da mutum yake a sallan azahar da la'asar da magariba da isha, idan ya ji an karanta Fatiha kuma ya ji ai shi ya riga ya san wannan, malamai suka ce bai cikin ɗaliban ilimi ma.
Saboda ibada ne.
Na'am.
To auren nan ibada ne. Matarka nan da ta zo ta zauna a gidan nan, ka zauna ka saurare ta, ka saita ta. Domin idan baka zauna ita ba, duk wanda bai zama da matansa ba zai santa ba. Kuma ta riƙa faɗan bai bai ɗin yana mata gyara ba tare da ya ji haushi ba. A wancan shirin in baka manta ba na faɗi wani bayani.
Na'am malam.
Mutum zai zama da matansa, mafiya yawa su malaman ilimin da suka ce sai dai mutum ya zama kamar likitan mahaukata ko wasu abubuwa. Kowa za ka iya saurara, ko ka zama alkali wanda yake kaga za ka saurari, za ka tsaya ka saurari mutum saboda ka gaya za ka saita shi. Da Allah bai bai din take faɗa, amma sai ya gyara mata, gyara kaza.
Na'am.
Ke kuma ki ƙoƙari ki ma kanki faɗa, kar ki riƙa jin haushi, kar ki sa wa kanki damuwa.
Na'am.
A mijinki ne har ila yau. Ƙara tunawa wace hanyar za ki ƙara bullowa. Idan wata bai son ki yawaita masa bayani ne, in ya zo ke ki zauna ki ce shi ya miki bayani da zai miki bayani. Wata ran kiya zo ki dan masa ƙarin bayani ko guda ɗaya ko biyu, kaga sai a zauna lafiya.
Na'am.
Yawa, amma shedanu sukan iya yin wannan ɗin su sa a ƙi zama lafiyan.
Na'am. Na'am.
To amma tunda la'alla in dai ana bin shawarwarin manzo Allah sallama, duk gida ana karanta suratul baqara a wannan kwana uku, za a samu sauƙi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am malam.
Yawa, don haka muna jan hankalinki ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ki jawo hankalin mijinki, ki kuma ƙara saurarensa.
Na'am.
Akwai wani da ya kawo ƙaran matarsa. Shi abin da yake faɗa wa matan irin girmamawa yake son yi ne.
Na'am.
Misali, me yasa baki ɗauke wancan kujeran ba? To ta ce to ya haƙuri, insha Allah zan riƙa ɗaukewa. Baya son ta tsaya masa dogon bayani.
Mm. Ai saboda kaza idan na ɗauke ta wajen yara za su iya hawan abu kaza irin.
Kafin yawa to shi ta raina shi.
Mm.
To sai na ce to yanzu ke abin da zaki, tunda mijinki na da son girma, ki kokarta ki gaya zaki ki bi shi a son girman har ya kai ki samu yadda za ku zauna lafiya da shi.
Mm.
Yanzu sun daina, sun rage rigima ma.
Na'am. Allahu akbar.
Eh, to da haka muna jan hankalinta kar ta yanke ƙauna, ta ci gaba da addu'a.
Na'am. Na'am. Mm.
Shi kuma mijin muna jan hankalinsa ya ƙara jawo matarsa jikinsa don su zauna lafiya.
Mm. Na'am. To Allah ya saka da alheri. Malam, wannan ta yi dogon rubutu amma za mu taƙaita shi cewa tana zaune da abokiyar zama yau shekara 15.
Amin. Na'am. Na'am, kishiyarta.
Idan lokacin a yi ma mijin wanki yayi, ita amarya ke zuwa ɗakin uwar gida ta karɓo kayan.
Mm. Mm.
A je a wanke, in an yi guga kuma a kawo, ko a yi gugan a ɗakin ita amaryar, sannan sai ta waro kayan wasu ta kawo ɗakin uwar gida.
Mm. Uwar gidan.
Shekara 15 ba ta taɓa nuna damuwarta a haka ba.
Eh,
To sai wata ran suka samu saɓani da amarya, sai ta ce to wannan batun a zuwa ɗauki a kar ta kawo mata kayan ma ɗakinta kawai.
ta daina. Gaskiya ne.
Sai dai in ita ta ɗauki kayan ta kai wankin kuma ta dawo da shi ɗakinta.
Na'am.
To abin da ya ɗan bakanta mata rai bayan samu wannan saɓanin, sai shi mai gidan ya fito ya ce ma ita amaryar.
Mm. Mm.
Ok. Yauwa, cewa ta a batta ita ta dinga wannan hidimar kayan wankin tunda ita aka zo aka samu a gida.
Mm, ita uwar gida kenan.
Eh, sai shi mai gidan ya fito ya ce ma ita ƙaramar cewa kar ta sake kawo kayan shi ɗakin uwar gida.
Mm. Mm. Mm.
To sai abin ya dinga damunta.
Damun uwar gida.
Sai take cewa maimakon shi ya shiga ya sasanta tsakaninsu sai ya ƙara ɓatawa.
Mm. Mm. Mm.
To shine take cewa a taƙaice dai shine take cewa wallahi malam ta tsane shi, tana dai zaune da shi ne na dole. Tana mai biyayya ne a dole, amma a yanzu ba ta son zama da shi kwata-kwata.
Mm. Mm.
Shine take neman malam ya ba ta shawara.
Mm.
Tana yawan kuka don ba ta son zama da shi.
Ai ya baiwa Allah. Yanzu akan kayan wanki kya ce kin gaji da zama da mijinki? Ai wannan bai kai a ce an gaji da zama da miji ba.
Malam, a cikin jawaban nata kamar abin ya ɗan zama biyu ne.
Eh, gaskiya ne.
Lokacin da aka yi matsalar kayan wankin, ita ta so ya ce ma uwar gidan ke ke ce da gaskiya ko ke ce baki da gaskiya, ke wance ke ce kaza kar ki sake.
Mm. Gaskiya ne.
To rashin wannan sulhun malam yana cikin abin da ya sake taɓa ta malam.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. To ka san a asali wanda ya haɗa wannan rigimar mijin ne.
Na'am. Ok, na'am.
Idan mutum na da matansa biyu, kowa ya bar mata kayan da ka je can ka bar shi, ka bar shi ta ɗauki ma'amalar da za ta yi da kayanta.
Na'am. Mm.
Wancan ma ka bar ta da kayanta. Ai haɗa rigima ya dama a ce sai an ɗauki kayan an kai ɗakin wance.
Tukunna aka yi wanki.
Yauwa, duk mu maza muna jawo wasu rigingimu.
Mm.
A ce sababbin kaya sai gidan uwar gida zan kai. A wannan rigima ne.
Mm.
Sai kayan da na sa zan kai gidan amarya ko a'a ko ɗakin ta, a ba wannan ba daidai ba ne. Gwanda ka ɗinka kayan uku. A kai ɗaya ɗakin uwar gida, ɗaya ɗakin ta biyu, ɗaya ɗakin ta uku, ɗaya ɗakin ta huɗu. Ya fi.
Shikenan.
Yauwa.
Domin idan ba haka ba dama wannan dama asali wannan abin ba daidai ba ne. La'alla gwanda ke ki yi haƙuri yanzu. Tunda aka raba yanzu ke yi ƙoƙari ki ga yaya za ki riƙa wanke naki kayan ya fita da kyau. Ki sa a goge, ki ajiye masa yadda yake so. A hankali za ki ga komai ya koma daidai.
Na'am.
Kuma shi ɗin babu laifi idan irin wannan ya faru.
Mm.
Su mata yawanci idan aka ce za a zauna shari'a ne tsakanin su wani lokaci, to ana suna jawo abin ne ya girma.
Mm. Okay, na'am.
To shi yasa aka ce ba wanda ya fi zama da mace lafiya sai soja. Shi ɗan siyasa ba su cika zama lafiya da mace ba.
Na'am malam.
To shi yasa abin da yasa ta ga da a ce gwanda ya musu nasiha, ke ki baki daidai ba, ke kin yi daidai, to wannan ma hukuncin aka yi haka bai warware ba.
Mm. Mm. Mm.
To amma yanzu da ya riga ya raba, to gwanda ko ke in ya zo ya cire kaya a ɗakin ki, kin sa an wanke an goge a aji, ke ma ci gaba.
Mm.
Amma abin da zai yi tun da dama gidansu ɗaya, to ƙoƙari ya ɗan riƙa haɗa musu zumunci.
Mm. Okay, shi mijin.
Yawwa, wata ya kira su su zauna, da zauna a ɗan hira kawai, ba wani abin da zai gaya musu.
Mm.
Amma dai su zo su zauna a ɗan yi hira, in wani lemu za a ɗan sha kina a watsi, ko kuma 'yan ebe su tafi yawo in sun yi.
Mm. To ita malam ya za ta yi soyayya ta dawo tunda yanzu tana nuna cewa soyayya ta okay, tana nan kuma.
Ba tafi ba, tana nan. Ai da soyayyan ba ta nan da zai ta gaya mana ta bar gidan.
Na'am.
Ai har yanzu tana son shi. Ai shi so yana da ƙarfin da wato yanzu wannan abin ne ya mata zafi.
Mm. Okay, na'am.
Eh, ki haƙuri,
In abin ya wuce.
ki addu'a.
Mm.
Manzo Allah sallama ya karantar da mu addu'o'i da idan mun shiga damuwa zai fita. La ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim.
Mm. Na'am. Na'am.
Idan ta danyi kika danyi na kwanaki, yawa gaskiya la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi rabbul arshil karim.
Allah sai a ɗan maimaita addu'a a hankali saboda masu kallo suna ɗan wannan. Na'am. Na'am. Na'am.
Ina sa mutum yana zai riƙa jin duk damuwan da kake a duniya, sai ka riƙa jin farin ciki na kama ka.
Allahu akbar.
Babba addu'a ce sosai, tana cikin Sahih Bukhari, Abdullahi Abbas haka ya faɗa, kuma tajriba ya nuna haka sosai.
Na'am malam. Na'am.
Da haka idan kika ɗan yi kwana biyu kika kin koma normal, ki haƙuri, wata ran kuma ki zaunar da mijinki ne.
Mm.
Wani ni abin da na so ka yi ka mana sulhu tsakanin ni da wance, ko ba ka yi ba kuma ka yi hukunci, zai ce ki yi haƙuri. In ya baki haƙuri ke kuma ki haƙura. Daga nan kuma sai a ci gaba da hidimomi.
Mm.
Son kuma idan ya tafi ma za ki ƙara iya roƙon Allah, ya Allah son da nake mawa ne a cikin kashi 100 yanzu bai fi kashi 5 ba, Allah ka dawo min da shi ya hayo har ga Hausa ma.
Mm. Mm. Allah ka dawo da shi.
Duk yana shi so kamar tsuntsaye ne su tashi a bishiya, amma ka roƙa kuma zai dawo insha Allah.
Na'am malam. Allah Na'am. Allah ya saka da alheri. To bari mu sake ɗan jin ɗan uwa da yake kan layi ko uwa da take kan layi.
Amin amin. Na'am.
Assalamu alaikum Malam Abdulsalam.
Wa alaikum salam Malam Umar Alhaji, an wani lafiya?
Lafiya kalau alhamdulillah Malam Abdulsalam Zubair.
To muna muku fatan alheri, yara sun ce a gaishe ka da family ɗin gidan gaba ɗaya sun ce a gaishe ku.
To muna amsawa, muna amsawa, mun gode sosai insha Allah.
Sun ce wannan lahadin kuma ba kuma su filin yara ba.
Eh wallahi wani uzuri ya hana a yi shirin yara amma mun so mu kawo musu shi sai dai insha Allah Lahadi mai zuwa za su ga shirin su mai albarka.
Alhamdulillah. Ba ko Allah ya sa albarka. Ina so in yi tambaya ne ga guda ɗaya da kuma shawara da nake so malam ya ba mu su mazaje. Na farko dai shine kaman tambayar nan ta farko da matan nan ta yi shine su matan da kuma su zargin suke yi ba tare da abin ya tabbata ba, wannan ta ce wai miji na ma wannan abu, yana ma wannan miji na ma wannan amarya ko yana ma wannan uwar gida, zargi ne amma shi mijin ya san tsakaninsa da Allah ba haka ba ne.
Na'am bismillah. Mm. Tabbata ba. Mm. Mm.
Shi kuma wani shawara za a ba ma su irin waɗannan matan misali?
Na'am.
Na biyu kuma shine malam ina so ya ƙara ba su mazan shawara tsakani da Allah malam, yawanci in kaga mata sun taru a asibiti ka gansu da yawan hawan jinin nan da wasu abubuwa, tsakani da Allah maza daga yawanci daga mazan ne. Wasu mazan irin abubuwan nan da malam ya karantar tsakani da Allah ba a samun mazajen da za su natsu a natsu da matan a riƙa dan fahimtar da su ko ka ba su lokacinka irin yadda ka ce, musamman lokacin waya, musamman mu 'yan kasuwa yanzu da mun dawo gida ba mu da lokaci akan wayan nan ake.
Subhanallah. Mm. Mm. Subhanallah.
Tsakani da Allah takan sa matan nan su zama su ma hawan jini ya musu yawa.
Mm.
Kaga yau wannan ba ta lafiya, kila kuma bata sa abin da ke damunta ba.
Mm.
Dan mun na lura da wani abu malam shine wani lokaci matan ba ma ba da abincin ba ne kawai, in ma za ka saurare su koda da yunwan ma za ka ga cewa ana dan samun nutsuwa.
Na'am. Mm.
Don haka ina so malam ya dan ba mu su mazajen shawarwari tsakani da Allah muna da waɗannan matsalolin. Don in za ka ji yadda wata za ta zo ta kawo maka koke-koken, za ka tabbatar da cewa babu gaskiya akan mijin nan.
Mm.
Gashi nan muna ji mu ma da ba malaman ba su kan zo su gaya mana, musamman abin da aka zo neman taimako sai ka ji an ce yau an wuni da safe ba a ci ba, da rana ba a ci ba, da daddare ba a ci ba, misali a bata a cewa babu ne, amma in ya dawo kuma ba zai mata magana mai daɗi ba.
Na'am.
To gaskiya malam zan so ya ba mu shawarwari mu ma mazan mu dan gyara.
Subhanallah. To insha Allah. Insha Allah. To malam, mun gode sosai.
Ina malam fatan alheri, Allah ya sa ya kuma lahiya, Allah kuma ya sa albarka, Allah ya ba shi
Amin.
Amin, amin,
lada.
Amin, amin.
amin, amin.
Muna godiya sosai. Muna godiya sosai. Ana ganin malam, waccan baiwar Allah dai kusan ta samu shawarwarin da ya kamata.
A sosai ma sosai.
Idan muka dawo Malam Abdulsalam, sai mu raba shawarwarin su kashi biyu.
Mm.
Na farko Malam Abdulsalam yake cewa malam, wannan mai tambayar mu da muka buɗe shiri da ita cewa idan ranar kwanan amarya ne yana dawowa gida da wuri don uwar gida ya jinkiri, waccan wayar 100,000 da wani abu, wannan 40,000 da wani abu, cewa wani lokaci tuhuma ce ta matan.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Har ga Allah shi mijin ya san ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
To ya zai yi, wani shawara za a ba shi wajen gamsar da su?
Haka ne.
Sannan malam, abu na biyu, har yanzu matan domin yin kishi akwai wadda take ƙuru ta ƙura a daka.
Haka ne. Mm.
Ta akwai labari da ake ban san ingancin shi ba ko irin labarin social media nan ne.
Mm.
Idan gari ya waye sai amarya ta ɗauki kuɗi sababbi sai ta dinga ƙirgawa haka tana lelaya su.
Na'am. Haka ne.
Sai uwar gida ta dinga jin cewa wani duk shekarun da muke da shi ba zai iya ɗaukar kyauta ya mun ba ranar kwana na sai ranar kwanan wannan amaryar.
Mm.
To sai ta mai ƙorafi, sai ce mata af shikenan ta faru ta ƙare kar ki damu.
Gaskiya ne.
Wata rana ta fito da kuɗin tana ƙirga sai lokacin da ya ce yauwa kasa sai ki ba uwar gida na ta ki riƙe sauran ki riƙe naki. To haka nan dai ta raba shi uwa adashi ce ɗan kuɗin adashi ne da ake kawowa don ta cutar da kishi da dai irin sauran wa'annan hikimomi na mata na a dai nuna cewa da ni yake yi ba da ke ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To a nan malam, in miji ya fahimci haka cewa an samu mummunan an fahimce shi ba daidai ba, ya ya kamata yi wajen gamsar da matan cewa
Mm. To shi dai ya zarce ya zanto mai gaskiya.
farko?
Eh, su mata yanzu idan ka ce mata kana da ₦100, to wata kun ka shiga wani ka za ta duba aljihunka ta gani. To in ta duba ta ga ɗarin ne.
Kar ta ga 200 ko 100.
Yawwa, ta ga in dai yana da gaskiya ba matsala. Su mata ba a iya raba su da zargi har ka mutu.
Ok, na'am.
Eh, kai za ka iya zama kai munafikin su ne a wannan kar ka damu da shi. Duk hukuncin da matanka za ta ma ka sa shi minus zero minus minus ma ya koma ƙasa. Eh, ka gaya za ka dawo da ita daidai.
Na'am malam.
A yanzu matarka ta rikice ta yi zafi, an ka zo girma ta ranke daɗe. Ya kaza ya kaza, ka kwantar mata da hankali. Su mata suna son girmama su kamar da muke so. Ta ga mun rikice mu haka za ta mana.
Na'am.
Da haka shi ya zanto mai gaskiya.
Na'am.
Wani bawan Allah ya siyo madara guda biyu. Ya ba mu wancan matan, ya ba mu wancan matan. Tare su ya bayar. Ita wannan ta shanye nata. Ita wannan sai bayan wajen sati sai ta ɗauko take sha. Wancan sai ta ɗauka wani aka siyo. Allah ya taimake shi. Kawai yana zuwa ɗakin ta ita wancan ɗin sai ta hau faɗa. Don me zai siyo ma wancan ita bai siyo mata ba? Sai ce to yana zuwa. Kawai sai kira wancan ce zo. Wannan madarar da ke sha waye baki? Ta ce wanda ka siyo mana rannan ɗin ne ni ban sha na ba nake sha. Ya ce kin ji. Kaga zance ya riga ya ƙare.
Na'am.
To gaskiyan da kake wa matanka sai ku zauna lafiya. Dan a cewa kai mai gaskiya kaza ai ba zai yiwu ba. Manzo Allah sallama ka tuna abin da sai faru tsakanin su da Aisha. Sun je babanta ne ya musu shari'a. Manzo Allah sallama zai fara magana ko ita za ta fara magana? Ta ce ita za ta fara magana. Babanta ya ce a'a ki girmama shi babba ya fara magana. Ta ce to ta yadda ya fara magana amma zai faɗa faɗi gaskiya. Babanta sai tsinka mata mari. Ya ce manzo Allah ne za ce faɗi gaskiya akan wannan.
Subhanallah.
To kaga su mata sai haƙuri.
Wata na'am. Na'am.
Eh, tsakaninmu da mata mu ba zuciyarmu haƙuri da yawa mu gaya za mu riƙa tashin su. Idan mu je zama mai gaskiya ba matsala.
Na'am.
Amma zargi dan a ce wai dan an zargin ka kaza wannan ba za a daina ba. Ka goge zuciyarka ma ko sun yi zargin ka ji baka jin komai. Kai dai kana nan akan gaskiyarka.
Da kuma ƙoƙarin shiryar da su. Na'am.
Yawwa, su kuma ana musu nasiha su ji tsoron Allah. Eh, kar mutum yayi abin da zai zo Allah ya tambaye shi ba kaza ba.
Na'am malam.
Eh,
To Allah sa ina jin saboda yanayin lokaci Malam Abdulsalam sai dai mu bashi haƙuri.
haka ne. Eh,
Wancan karan ma dai akwai wadda muka ba haƙuri ba mu ƙarasa mata ba, amma shikenan dai wani lokaci insha Allah ko in malam ko wani malamin cikin malamai da suke ba da gudunmawa a amsa mai ɗaya gefen nashi na cewa mazan su ma da laifin su na rashin kulawa, kuma wannan rashin kulawa na haifar da cututtuka har da su hawan jini.
eh gaskiya. To ba matsala. Gaskiya ne. To alhamdulillah, alhamdulillah. Masha Allah. Gaskiya ne.
Kaga ko a ce mutum ya je ya karɓa ya amana a wajen iyaye ya zama shine sanadiyyar samun wa'annan cutukan nata ba daidai ba ne.
Gaskiya ne. Sosai. Gaskiya ne.
To kusan malam a nan za mu dasa aya insha Allah sai kuma wani lokaci in an je gurin gayyatar mu.
Ba daidai ba ne. Masha Allah. To Allah albarka.
Amin ya rabbal alamin. A madadin shi Shak Muhammad Amin Adam, wato na'ibi na limamin masallacin Alfurkan da ke Kano a tarayyar Najeriya, Da kuma 'yan uwa abokan aiki da suka hada da Mustapha Abdullahi Guru da kuma Abdullahi Umar, sai Rabiu Ibrahim Yusuf, Ahmad Ishaq, Uthman Muhammad Alhassan, Umar Tahir da kuma Ammar Muhammad Suleiman da ke jagorantar shirin. Ni mai gabatarwa Umar Alhaji Yusuf da kuma dukkanin masu ba da gudunmawa ta bayan fage, musamman Najib Gabare da ke sada mu da ku ta kafar sada zumunta ta Facebook yanzu haka kai tsaye. Muke cewa ku kasance lafiya, ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen Africa TV 3 ko da yaushe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.